'Yar sadaka, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah, na kuma na gode ma Allah. Masu kira, masu saƙo, masu text, duk ina godiya sosai. Na gode sosai masu barka. Nur ta yi ɗan ƙani. Yanzu insha Allah za mu ci gaba da karatu yanda muka saba yanzu, ƙila dai ba shashsheka da sauransu. Na san na bayan nan duk kun yi haƙuri. To alhamdulillah, yanzu an rabu lafiya. Sai fatan Allah ya shirya mana yaranmu, ya yi musu albarka, ya tsare mana su, ya kare mana su, ya ba mu ikon ba su tarbiyyar da ya kamata. Allah ya sa su kasance masu jin ƙai a gare mu. Ina godiya, ina godiya, ina godiya sosai. 'Yar sadaka, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Tunawa da ranar da Mashkur ya fara kisan ɗinta, gami da koya mata salonsa mai wuyar fassara. Da sauri ta ɗauke tunanin tana cewa, mun gama magana ko? Dage mata gira ya ce, ni ma ke nake sauraro. Shagwaɓe masa tai tana cewa, bayan har yanzu baka ce ka amince za ka sa ni makaranta ba. Lakuce mata hanci yayi ya ce, in dai ni ne na amince a yi karatu, sai dai fa ni ma za a bani nawa haƙƙin da an fara karatu. Don gaskiya ba zan iya haƙuri kina karatu ba aure na a kanki ba. Dariya Najila ta yi ta ce, to in dai aure ne yanzu ma ai da shi zan fara karatun ko? Dariyar jin daɗi Mujahid yayi ya daka tsalle kamar ƙaramin yaro yana cewa, ye ni ma na kusan angwancewa, ya faɗa yana tada motar. Tafiya suke suna hira a haka har suka ƙarasa gidan. A tare suka shiga cikin falon, Najila na raɓe jikin Mujahid yana tattalin ta da alkinta ta. Murmushi Husna ta yi tana kallon hannunsu, sai kuma ta taɓa baki tana cewa, ƙanina ba dai ka fara nuna min bambanci ba. Yanzu sabida Allah sai ka je shan ice cream ku dawo haka ba ko leda. Murmushi Mujahid yayi yana sosa kai ya zaunar da Najila kusa da anti. Kuma ya dawo kujerar da ke kusa da Dadan Aiman ya zauna yana cewa, anti ba laifina ba ne. Kin ganta nan ita ce ta ce ba ta yadda a ba ma kowa ba. Zaro ido Najila ta yi, anti Husna ta yi saurin magana. Murmushi Husna ta yi ta ɗora hannunta kan Najila tana cewa, ƙanwata wai haka ne? Ɓoye fuska Najila ta yi ta kasa magana. Mujahid ya ce, to kin gani ba? Hakan kaɗai ya isa ya tabbatar miki, sabida ta ce na masoya ne. Kai ƙanina kada fa ka haɗa faɗa. Dadan Aiman ya faɗa yana ci gaba da latsa kwamfutar da ke gabansa. Da gudu Najila ta tashi ta shiga ɗaki tana dariya, yayin da take jin ta fi kowa sa'a, don yanzu farin cikin da take ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Kan ɗan ƙaramin gadonta ta faɗa ta rungume duka hannunta a ƙirji. Dariya suka sa, ganin yacce take gudu hips ɗinta sai juyi suke. Kallon Husna Mujahid yayi ya ce, kai anti, ya na ga kina kalle min mata, ya faɗa cikin haɗe fuska. Eh lalle ma yaron nan. Dadan Aiman ka ji abin da yake faɗa ko? Kun fi kusa in dai ke da Mujahid ne. Na san duk wanda ya shiga shi zai ji kunya. Kukan shagwaɓa Husna ta saki tana cewa, amma dai kana kallo ya shigar wa budurwar shi, shine ni za ka ƙi shigar min ko? Shikenan shikenan ya isa haka. In dai ice cream ne ki shirya mu ma yanzu za mu fita sai ki sha ko? Murna Husna ta yi tana cewa, to ka gani dai daɗin abin ni ma ina da mai yi mini. Bazawarar dariya Mujahid yayi yana cewa, kai anti kin cika kishi. To bari ki ji. Mu babu inda muka je muna hanya Najila ta rigime ta ce ita gaba ɗaya ta fasa zuwa. A tare Husna da Dadan Aiman suka ce, saboda me? Ajiyar zuciya Mujahid ya sauke ya fara ba su labarin yacce suka yi da Najila. Tun kafin ya gama Husna ta yi hamdala ga Allah, sabida dama ita burinta Najila ta yi karatu ta waye, ta yadda ko sun maida ta ga iyayenta, iyayen nata ba za su ji haushi sosai ba. Ɓangaren Mashkur abin ba a magana, sai dai duk da haka sai da Mashkur ya takura aka ba shi sallama, sabida ya ce maganinsa ba na asibiti ba ne, don haka a nemo masa Najila a duk inda take, ta haka ne kaɗai hankalinsa zai kwanta. Kwance yake a kan doguwar kujera, banda juyi babu abin da yake, ji yake ina ma mutuwa za ta ɗauke shi ko ya huta da abin da yake ji. Mashkur, Mashkur, ya ji Dadi na kiran sunansa. Bai iya amsawa ba ya yunƙura da ƙyar ya iya tashi. Fitsari yake ji amma ba zai iya tashi ba zaune.
Saboda ko ya ya motsa jikinsa ji yake kamar zai faɗi sosai. Ya yi baƙi ya rame. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Kallo Dadi ya bisa da shi yana cewa, "Auta, mene ne, ko dai jikin ne?" Girgiza kai Mashkur ya yi ya buɗe baki a hankali ya ce, "Dadi, fitsari nake ji." A hankali Dadi ya kama hannunsa ya shiga da shi cikin toilet, nan ya sake shi yana cewa, "Ka yi fitsarin, ni zan jira ka a waje, da ka gama sai ka kira ni ka ji." Juyawar Dadi kenan Mashkur ya fara ƙoƙarin cire wandonsa, bai yi aune ba ya ji ƙafarsa ya ɗau karkarwa, nan ya yi saurin riƙe kan famfo yana kiran Dadi. Da sauri Dadi ya shigo yana tambayarsa, "Mene ne Auta? Ka yi fitsarin ko yaya?" Cikin kuka Mashkur ya ce, "Dadi, ba zan iya ba." Sai ya dafe saitin zuciyarsa yana cewa, "Dadi, zuciyata za ta buga. Don Allah Dadi ka taimake ni Najla ta dawo gare ni. Wallahi za ku iya rasa ni." Ya ƙare maganar yana rungume Dadi. Hannu Dadi ya sa yana shafa bayansa alamun rarrashi. Ganin ya yi shiru ya daina kukan ya sa Dadi tambayarsa, "Auta, ka yi fitsarin?" "Ba zan iya ba, babu abin da zan iya matuƙar Najla ba ta dawo gare ni ba. Mai yasa za ta yi min haka? Mene mata Dadi, don Allah ka gaya min?" Yawu mai ɗaci Dadi ya haɗiye ba tare da ya yi magana ba, ya fara ƙoƙarin taimaka masa. Nan ya yi fitsarin, Dadi ya ba shi ruwa ya wanke, tare suka fito. Mashkur na jikin Dadi yana fidda numfashi da ƙyar da ƙyar. Ɗakinsa Dadi ya wuce da shi. Nan ya kwantar da shi kan gadonsa yana cewa, "Mashkur, ka yi haƙuri, kana kallo na yi iyakar ƙoƙarina a kan ɓatar yarinyar nan, amma duk da haka ba a ganta ba. Ina so ka ɗauka ɓatan Najla daga Allah ne, ya yi hakan saboda ya jarraba imaninka. Na tabbata idan ka yi haƙuri wata rana Najla za ta dawo gare ka." A firgice Mashkur ya tashi zaune yana cewa, "Dadi, wata rana fa ka ce, yaushe kenan? Yau ko gobe, jibi ko gata? Dadi, ba zan iya jurewa ba, ban san a hannun da take ba. Ina tsoron kada a cutar da marainiyar Allah. Na san duk a inda take hankalinta ya fi nawa tashi. Dadi, ka taimake ni tunda ni ka hana ni fita neman ta." Hannunsa Dadi ya riƙe yana cewa, "Amma dai kana kallo na zagaye gidajen rediyo da talabishin na ba da sanarwar cigiyarta, kai har gidan jaridu sai da na kai cigiya. Amma kake abu kamar wanda ka ga na rungume hannuna na zuba ido ban yi komai ba. Don Allah Dadi kar ka bari mafarkina ya zama gaskiya. Ko kana so na rasa ta? Wallahi Dadi zan iya zama mara amfani da mamora, na ƙare rayuwana cikin ƙunci da tashin hankali. Dadi, zan iya zama mutum-mutumi idan har na rasa ta." Kafin Dadi ya yi magana Momi da ke shigowa ɗakin ta ce, "Wallahi ƙarya ne Auta, za ka samu farin ciki irin wanda nake fata. Ni na sani, wannan duk abin da kake yi na ɗan lokaci ne, da an ɗaura aurenka da Yasmin shi kenan, za ta mantar da kai waccan jakar. To wai ni don Allah uban wa ya ce ta fita? Ina ita da kanta ta fita ta bar gidan. Ita bata damu da hakan ba sai kai za ka tada wa mutane hankali. Duba ka ga yacce ka rame ka zama ƙwarangwal sai hanci. To wallahi ka kiyaye ni. Kai banda Allah ya sa an rufe fita ko'ina sabida wannan cuta da Allah ya kawo, ai da tuni ka daɗe da barin ƙasar nan. Don ni ba zan iya zuba ido kana wannan abin kunyar ba. Yarinyar da ko nonon kirki babu a ƙirjinta kake wannan haukan a kanta, to ka sani, Najla ta tafi tafiya ta har abada. Kai ni ina fata Najla ta haɗu da ya isa haka." Momi ta ji Dadi ya daka mata tsawar da ya hana ta ƙarasa abin da take son faɗi. Cike da tashin hankali Mashkur ya mai da kallonsa ga Dadi yana cewa, "Don Allah Dadi, kar ka bari maganganun Momi su tabbata. Ina so ta dawo gare ni. Wallahi idan maganar ta ta zama gaskiya, zan iya rayuwa cikin ƙunci da baƙin ciki." Sai ya mai da kallonsa ga Momi yana cewa, "Momi, don Allah ki daina. Momi, na yi miki biyayya a matsayinki na mahaifiya. Ya kamata a ce ke ma kin so abin da nake so. Ko kina so maganganunki su zama sanadin ajalina? Tashin hankalina, baƙin cikina, a ƙarshe na mutu ban haifa miki yaran da kike so daga gare ni ba." Kasa jure sauraron maganganunsa Momi ta yi ta juya da sauri ta fita a ɗakin, tana mai jin takaicin yadda autan nata ya faɗa tarko da kogin soyayyar jinin mutanen da ta fi tsana a rayuwarta. Tabbas, idan na tsaya na ci gaba da sauraron maganganunsa, zai yi galaba a kaina, saboda ba zan iya jure ganin tashin hankalin Auta ba. Ɗakinta ta shige ta faɗa kan gado, tunanin ta inda za ta ɓullo wa al'amarin take. Tunda Momi ta fita Mashkur ya rungumi Dadi yana cewa, "Dadi, ni ma zan tafi yawon duniya."
Tunda Momi ba ta son abin da nake so, ko Allah zai haɗa ni da Najila a can. Amma kafin nan Daddy, ina so a ɗaura aurena da Yasmin. Shiru Daddy yayi ya zuba masa ido har ya gama magana. Ganin Daddy ya yi shiru Mashkur ya buɗe baki a hankali ya ce, "Don girman Allah Daddy kada ka ce a'a, ka bar ni na bi zaɓin zuciyata." Nannauyar ajiyar zuciya Daddy ya sauke kafin ya ce, "Shi kenan auta, na yarda, za a ɗaura aurenka da Yasmin, saboda kai ma ka samu mai kulawa da kai, tunda na ga ita ma kana son ta." Eh Daddy, ina son ta. Da Yasmin na fara soyayya. Ina mata so irin wanda nake yi wa Najila, sai dai hakan ba zai taɓa mantar da ni abar ƙaunata Najila ba, sai dai zai rage min raɗaɗi da zugin rashinta idan har ina tare da Yasmin. Amma ina so ka sani, babu inda za ka, ko da an yi aurenka sai dai ka zauna a nan da mu, sabida mu ma hankalinmu zai fi kwanciya idan muna ganin ka. Batun tafiya duniya kuma ka ajiye shi a gefe, don babu inda za ka. Buɗe baki Mashkur ya yi da niyyar magana, Daddy ya katse shi. Ka ga ba na son dogon bayani. Ka kwanta ka huta, ni zan je na ga mahaifin ita Yasmin ɗin. Kwanciya Mashkur ya yi ya rungume hannunsa yana tunanin Yasmin. Bai jima da kwanciya ba Nasir ya faɗo masa. Waya ya ɗauka ya kira shi, nan yake gaya masa tashin hankalin da ya faru. Sosai hankalin Nasir ya tashi, don ya fi kowa sanin halin da kaka da Malam ke ciki, kai har ma da mutanen ƙauyen garin Kankan. Ran Nasir a ɓace ya hau Mashkur da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana cewa, "Yanzu shi kenan ka ja min bala'i, don wallahi ba za su taɓa bari na bar garin nan ba tare da su ba." Jikin Mashkur a sanyaye ya ce, "Ni ma ba haka na so ba Nasir, da ka ga halin da na shiga ba za ka gaya min haka ba, amma ba komai, haka Allah ya tsara min." "Haka dai Allah ya tsara mana," cewar Nasir cikin faɗa. "Ka yi haƙuri Nasir, insha Allahu za a ganta." "To na ji, amma ni haka zan zauna nawa iyayen na son ganina babu dama?" Shiru Mashkur yayi yana tunani kafin ya ce, "Yauwa Nasir, ka san me za ka yi? Sai ka faɗa, ni kawai ka gaya min, don wallahi kaina ya kulle." "To shi kenan, kawai ka bi dare ka gudu, idan ya so daga baya sai mu koma a ba su haƙuri. Na tabbata lokacin Najila ta dawo gare ni." "What Mashkur, kana hauka ne? So kake ka yi sanadiyyar mutuwar kaka da Malam? Ka ga ni dai kawai ka sake tunani." Nasir kenan. Hakan da na yi shi ne kawai mafita. Ka gudo cikin dare, don wallahi idan kaka ta ji ɓatan Najila za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu. Ka ga kenan an yi ba a yi ba. Shiru Nasir ya yi kafin ya ce, "To shi kenan. Bari yanzu na fito tun kafin dare ya tsala." Sallama suka yi, Mashkur ya yi murmushi yana cewa, "Na gama da matsala guda." Ba su jima da gama waya ba Momi ta shigo da filet shaƙe da abinci. Kau da kai Mashkur yayi yana cewa, "Momi, ni a ƙoshe nake." Zama Momi tai tana rarrashinsa, amma duk da haka Mashkur ya ƙi amsa. A dole Momi ta haƙura ta fita a ɗakin tana buga tsaki. Tana fita barci ya ɗauke Mashkur. Ƙarfe 9 na dare Yasmin ta farka. Fuskar nan tata ta kumbura ta yi jajir da ita. Da sauri Mubina ta fara tambayar ta tana cewa, "Ƙawata, menene ko har yanzu baki dawo daidai ba?" Uhum Mubina kenan. Ta yaya kike tunanin zan iya dawowa cikin hayyacina? Alhalin kina gani wata banza kucaka 'yar ƙauye wanda ba ta da galihu ta yi nasarar shiga cikin gonata har ta yi shuka a ciki. To shi ne me? Kar ki manta har yanzu Mashkur na son ki, menene abin damuwa? Akwai mana. Ke bari in gaya miki, wallahi ko mutuwa ne ba zan taɓa ƙaunar Mashkur ya yi wani auren ba, balle yanzu da nake a raye. Riƙe baki Mubina ta yi tana cewa, "To ga abinci nan sai ki ci." Ba zan iya ci ba, ki ɗauke su kawai. Kai Yasmin, kina da matsala. Idan maganar aurenku ne an fa gama magana. Domin kuwa Daddyn Mashkur ya zo har gida sun yi magana da Abba akan maganar ɗaurin aurenki gobe. Bayan sallah sai a yi duk wani shagali da kike so. Zaro ido Yasmin ta yi tana cewa, "Ke Mubina, ba na son ƙarya. Da gaske fa?" Cewar Mubina tana cewa, "Wallahi kina barci aka yi komai aka gama. Ni dai fata na kada ki ce baki amince ba." Murmushi Yasmin ta yi ta ce, "Na amince Mubina. Ni ma fata na da ya kasance tare da Mashkur. Idan ba na tare da shi hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Dama abu guda nake so a yi casu a raƙashe a lokacin aurena. Yanzu kuma an amince daga baya za a yi. Kin ga shi kenan sai a ɗaura auren. Ko na samu damar mallake zuciyar Baby ya cire waccan shegiyar daga cikinta."
Dariya Mubina ta yi tana cewa, to yanzu.